Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Malam ne ya ce bari ya fara gaisawa da su babu tukunna. To ya ce yana wucewa suka shiga gidan tare. Da zumuɗi kaka ta tare shi, zama ya bisa tabarmar da take suna gaisawa. Yara ne suka fara layi suna gaishe shi, cike da fara'a yake amsa musu, yana shi musu albarka. Bayan sun gama gaisawa ne ya fito wajen suka zauna da baba. Mamaki ne ya kama shi ganin yadda su ɗan Asabe suna kallon sa, amma ba wanda ya zo suka gaisa. Share su shi ma yayi suka ci gaba da hirarsu da baba. Ɗirka ɗirkan jeep ne Range Rover suka faso layin har mota uku a daidai ƙofar gidan suka tsaya. A ta farkon wani kyakkyawan matashi ne mai sauƙin haske ya fito, gashi dogo tabarakallah, sanye yake da farar shadda kalar yau Juma'a. Yayi kyau, ga hula ya kafa, ido ya kai kan baba da suke zaune. Ƙarasawa yayi ya durƙusa daga gefe. "Baba, ina wuni?" "Ina wuni malam, lafiya lau," suka amsa a tare. Domin yana ganin malam ya gane shi, ya san shi, babansa yana aikarsa wajensa, amma bai san suna da dangantaka da budurwarsa Hauwa ba. Ganin baba yana masa kallon rashin sani yasa ya ce, "Baba, Bashir ne fa." "Bashir," baba ya maimaita, "ina ciwon kuma?" Dariya Bashir da malam suka yi ganin yayi abin yara. "Baba, lafiya ta lau nake dama, kuma ka tambayi malam ai ya san ni." Kallon malam ɗin yayi, shi kuma malam ya ce, "Ba shi da wani ciwo, ƙalau yake, ko dai irin ɗan wayansu na yaran zamani ya muku." Girgiza kai baba yayi. "Allah ya shirya mana ku yaran nan, ka ce musu su ƙaraso mana." Tashi yana dariya ya je ya ce su ƙaraso. Fifitowa suka yi, malam kamar wanda suka zo wajen ɗaurin aure, sai baza babbar riga suke. Manyan buhun goronsu da kwalayen alawa suka fito da su daga boot suka ƙaraso inda su malam suke suna sallama, su kuma suna amsa musu tare da musu maraba. Ganin malam a wajen ya sa hankalin mahaifin Bashir ƙara kwanciya da yarinyar da ya kawo musu jinin malam. Ai ko nakasasshiya ce suna so, saboda kowa ya ga malam ya ga baba, ba sai ya tambayi shin waɗannan su waye ba, dan fuskar su ta nuna su waye. Cif suka zauna bisa tabarmar, cikin girmamawa suka yi gaisuwa irin ta musulunci, wato musabiha. Can gefe Bashir ya koma yana danna wayarsa. "Ina wuni?" ya ji ana faɗa. Dagowa yana faɗin, "Lafiya lau, ya sunanka?" "Sama'ila." Shafa kansa ya sa hannunsa aljihu ya ciro kuɗi. "Ungo nan, a gida in an ce waye ya baka, ka ce mijin da zai auri Anty Hauwa ne." Ƙin amsa yayi, sai da ya riƙo shi ya ce in bai karɓa ba ya daina kula shi. "To in kana neman tashin hankali dama a gidan nan da Sama'ila da Safwan, to ka ce ka daina kula su." Da sauri ya amsa, "Don Allah ka kula ni." Dariya ce ta kama Bashir ya ce, "Da gudu ma kuwa." Sakin sa ya shiga gida da gudu yana kiran Anty Hauwa. "Kai Sama'ila, wato dai ba mu rabu da Safwan ba, wannan kira haka kamar shi?" Sadiya da take a tsakar gida ce ta faɗa tana hararar shi. "To menene marabar damba da faɗa ke ma dai?" In ji Hauwan. Bai bi ta kanta ba ya jira kanta. "Anti, kin ga kuɗi mijinki ya bani." Wani irin amsa kuwa maganar tashi ta yi, yanda sai da kowa ya dawo da hankalinsa kan Sama'ila. "Me kace Sama'ila?" Umman Hauwa da take a bayansa ta faɗa. "Eh Umma, gashi can ma a waje da babanninsa da yawa." Kallonta Umman ta yi, alamar bata san komai ba ta mata. "Kai, zo nan mu raba mijina," kaka ta faɗa. Nufarta ya juya ya miƙa mata kuɗin. "Kaka, ki raba biyu, ki bani rabi, zan siya wa Safwan alewa, direbansa ya ce zai kai ni wajensa." Bayar masa da hannun ta yi, "Riƙe abinka ka siya masa duka. Yayarka Kulu kuma aure nan kusa insha Allahu, dan baƙin ciki sai dai ya mutu, ka ji kana mata addu'a." Ɗaga mata kai yayi yana cewa, "To." Duka gidan kuwa shiru ya ɗauka, hantar cikin Zabba'u ce kawai take kaɗawa, dan da a ce akwai wani kusa da ita zai iya jin yadda cikin yake ta ƙara, kamar ta yi sati bata ci abinci ba, ko kuma wadda ta shafa tanƙuli da yaji. Duk ta rikice ta rasa me ma za ta yi. A wajen kuwa mutum biyu na cikin gida, Kawu Sabo da Kawu Ɗan Asabe, sun zama gunki domin abin da suke gani ko a mafarki ba su yi tunanin ganinsa ba. Ana nufin wai 'yar Balarabe masu mota suka ƙara zuwa neman aure ko me? Kuma bai gaya musu sai malam kawai ya gayawa, to me yasa hakan kenan? Waɗannan tambayoyin suke yi wa kansu ba tare da ɗaya ya san me ɗayan yake tunani ba. Don haka suka yi zuru kamar yadda wasu yara suka zagaye wajen suna leƙe. Baƙin kuwa Sun gaisa ne wanda kamar shine babba a cikinsu ya fara magana. Mu ne iyayen Bashir, ya ce ya ga ɗiya a wajen ku yana so, kuma tun da daɗewa, to ashe ma ta gida ce, tun daga malam mun gani a wajenta. Da mun sani ai ba mu yi sanya ba, ya irin ta su malam ai abar so ce, don haka muna roƙon a ba mu aurenta ga ɗanmu. Murmushi malam yayi, to na gode da har kuka fara jin ƙarfin gwiwa wajen neman auren Hauwa'u da kuka ganni wajen. Gaskiya ne Hauwa ‘'yata ce ta halal tunda ‘'yar ƙanina ce, saboda haka mun baku. Murmushi ne ya wadata fuskokinsu, nan dukkansu suka fara sa hannayensu a aljihu suna fiddo dumin kuɗaɗe suna ajiyewa. To fa kun ga wasu ‘'yan gayu, kuɗin ma kowa nashi yake bayarwa, ba wai haɗo su aka yi ba. Zuba musu ido malam yayi har suka gama ajiyewa, sannan ya ce duka wannan tarin kuɗin na menene? Dariya suka yi, wani da kamar shine ƙaramin su ya ce kuɗin na gani ina so ne saboda ta yi babban kamu, don ita kaɗai ce ‘ya mace da Bashir ya taɓa cewa yana so, mu kuma nan duka ƙannen mahaifinsa ne. Wannan ne mahaifin nasa, mun san malam ya sani, amma mahaifinta bai sani ba, don shi ne wannan. Saboda haka ku riƙe wannan dukiyar auren ta tsakani da Allah ce. Girgiza kai malam yayi, to shikenan Allah ya saka albarka, don haka me kuka ce lokacin biki? Kallon juna suka yi, sannan asalin mahaifin nasa ya ce, malam wata 2 shi ma saboda mata ne, Allah ya nuna mana lafiya. Malam ya ce ka ce wani abu mana Mansur. Dan kaɗa kai baba yi, Allah ya sanya albarka ya kai mu lafiya. Masha Allahu, Allahu akbar, Allah ya kai mu lokacin lafiya. Goron da alawar suka miƙa, sai ga Isiya da lemo da ruwa yara sun rako shi sun kawo a mota. Malam ya ce a saka musu, suna a'a su kai wa mata. Shi ya ce ai ba su wani jima ba suka koma motocinsu tare da ɗansu suka juya. Su kawu ɗan Asabe tunda wannan kuɗi suka dira akan idanuwansu suka gigice suna kallo ana harkar arziki, amma sun kasa ko motsi. Wannan kuɗi baba da malam suka ɗiba zuwa cikin gida. Su kawu har suna ƙoƙarin faɗuwa wajen tasowa su biyo bayansu. Kaka suna shigowa ta rangaɗa guda har sai da malam ya yi murmushi. A kusa da ita suka ajiye wannan tarin kuɗin, sannan baba ya kira Umman Hauwa. Zaituna, Zaituna, saurin amsawa ta ta fito daga ɗaki. Gani baban Mansura, ga dukiyar na gani ina so na Hauwa'u, don haka ki saka albarka, sannan ki sanar wa ‘'yan uwanki aure nan da wata 2. Sannan in wata matsala ta faru da Hauwa ko da auren ko da yara, wallahi sai na bawa mutum mamaki. To baban Mansura, Allah ya saka albarka ya kai mu lokacin lafiya. Girgiza kai malam yayi, babu ma abin da zai faru Balarabe, ka kwantar da hankalinka, yayi duk abin da zai yi in wani abin ya faru. Mun san dai da mu yake saboda ya ga ana zuwa neman auren 'ya'yansa, mu ba a zuwa neman namu. Kawu ɗan Asabe ya amshi zancen cikin zafin zuciya saboda tsabar baƙin ciki, ji yake yi kamar ya fashe da kuka. Ɗan Asabe, Balarabe ne yake farin ciki dan ba a zo neman auren 'ya'yanku ba. Kenan a gidan nan har kun raba 'ya'yan kowa ya ɗauki nasa saboda kun san su da auki ko? To ni kuma fa dan Allah ya bani biyu, kuma ɗaya sai da ta ɗauki shekaru 23 ko da 4 ma sannan ta yi aure a gaban ku, ɗaya kuma na nan a shekara ta 21 kuma babu manemin har yanzu. Su waɗannan ɗin har nawa suke? Iye ɗan Asabe shiru yana ta huci, dan shi fa abin da ya faɗa ya faɗa ne kawai saboda yana cikin baƙin ciki mara misaltuwa. Gashi ɗan wanda ke neman Bilkisu ma jiya ya zo ya ce wai ya fasa saboda an bashi wata marainiya a dangin su, kuma ba zai iya bijirewa iyayensa ba. Sannan yana tausayin yarinyar, ita ma gaba ɗaya dai abin da ya zo da shi babu wata hujjar hana shi auren nan. Yana tsaka da tunani ya ji muryar malam, wannan magana a barta kar in sake ji wai wani abin farin ciki ya samu wani an nuna masa ba haka ba. Kaɗa kai kawu ya faɗa ɗakin matarsa, shi ma kawu Sabo da ya kasa magana sai ya faɗa nashi ɓangaren. Girgiza kai Umman Kabir da take gefe ta yi, malam wannan gidan fa ya riga ya gurɓata, mu dai farin cikin mu da Balarabe da Baba suka fara dawowa hayyacinsu, mu iya hakan ma ya ishe mu, don haka kowa ya je ya ƙarata. To Maryam kenan hakan ya musu daɗi, ya musu mana, don Allah ka rabu da su, ni ya wajen 'ya'yanmu suke. Dariya malam ya kenan dai kin kori zancen, to suna nan lafiya ƙalau. To alhamdulillah, ita kuma Hauwa lokaci yayi, to Allah ya nuna mana lafiya. Amin summa amin Maryam. Sannan malam ya kalli kaka, to baba ni zan koma, akwai wanda suke jira na. Saurin dakatar da shi ta yi tana turo masa kuɗin nan. Kwashi wannan kuɗin ka tafi da su, kar a zo a yanka mu a kansu. Ko ba haka ba Zaituna da Balarabe. Haka ne baba, suka haɗa baki wajen faɗa. Murmushi malam ya ce to. Umma ce ta miƙo wata leda ta yadi. Umman Hauwa da kanta ta zuba kuɗin ciki ta ajiye masa, sannan kaka ta ce ya tafi da goro ɗaya da alawa, su wannan ya ishe su. Duka kwashewa Isiya ya kai motar malam, sannan ya musu sallama ya fito. Baba ya biyo shi. Sun jima suna magana sannan malam ya shiga mota ya wuce, baba kuma ya koma ciki domin yara har sun naɗo ta. Baba ya fara komawa asalin babansa na gaskiya. Ko da ya shiga gidan, yadda ya ga matansa suna murna tare da kaka, abin ya masa daɗi. Hauwa ya sa aka kira masa, cikin dariya ya ce mata, in ƙonannen ki ya zo kar ki gudu, saboda ba ƙonanne ba ne. Ban san dai me yasa ya zo miki da haka ba, kuma ina so ki ƙara kama kanki fiye da baya, saboda ɗan babban gida kika ɗauko, kuma ke ce mace ta farko da ya ce yana so duk yawan matan danginsu da matan unguwarsu. Ɗaga kai ta yi amma ba ta yi magana ba. Je ki, Allah ya muku albarka. Sosai iyayen suka ji daɗin yadda ya yi wa Hauwa. Kaka ce ta kira su ta ce a zo a ɗauki wannan goro da alawar a ƙulla, kaf unguwa tana so a bawa maza da mata, kai har ma da almajirai. Dariya suka ce to. Nan suka ɗauka aka kai falon Umman Kabir. Yadda kaka ta ce ta faru, lungu da saƙo sai da aka kai wannan goro, kuma nan take wasu suka fara shigowa nuna murnar su. A ɓangaren gidan gwamna, kallon ambasada suke suna dariya bayan ya ajiye wayar hannunsa. Ganin Abban Salman ya ce, a cikin kai baban da 'yar baban wani wani kenan? Dariya Abban yayi, na bar mata girma na karɓi albarkar. Dariya suka yi dukkansu. Abban Ashraf yana cewa, ranka ya daɗe, ka yi dace da ɗiya, Allah ya inganta bayanta, tabbas za a ga tarbiyya da yardar Allah. Murmusawa Abba yayi, har cikin zuciyarsa ya ji daɗin maganar Alhaji Kabir. Amin Alhaji, kawai Abba ya iya cewa. Da yawan manya kafin sallar magariba waɗanda labari ya ishe su har sun halarci gidan, kuma Abba ne bai tafi ba, haka ya zauna a cikin su, saboda hakan yana saka shi farin ciki. Sai da duhu yayi sannan aka fara shirin tafiya, ana kuma sallamar sai gobe in Allah ya kai mu an haɗu a wajen ɗaurin auren Ashraf. A wannan magariba ne Zainab ta saɗaɗa ta buɗe, Momi ta yanka a guje ɗakinta ta datse ƙofar. Dama sun yi sai da safe da kowa saboda baƙin ɓangaren Hajja duka sun tafi. Tana ji aka buɗe, amma sai da ta ga dama sannan ta taso ta fito, ko ta kansu bata bi ba domin ita kaɗai ta san shirin da take musu. Shi yasa ma bata nemi Zainab ɗin ba. Hajar kuwa dama ta san ba ma za ta tunkaro inda take ba. Ƙin magana ko haɗuwa da kowa Momi ta yi har lokacin kwanciyar ta yi, ta kwanta ba tare da ko Abba ta nema ba, kuma kwananta ne. Ganin haka ya sa shi ma ya watsar da ita, saboda in ma ta zo to bala'i ne za su yi shi mai gwaɓi. Ko ita Hajjan bata nemi kowa ba, banda lura da ta yi Salma ta kwanta, sannan ta bi Hajar har ɗakin ɓangaren ta da ta zaɓa, ta ga ita ma ta yi bacci. Sai a sannan ta samu nutsuwa, sannan ta yi mamakin yadda ta ji Hajiya Maimuna bata ko biyo hanyar ta ba. Ita Hajiya bata san tsiye da aka ƙulla mata ba, da ta ganta ma bata gane ba. Salman sai da Mansur da Ashraf suka tafi sannan ya fito, shi ma ya wuce nasa ɓangaren, saboda shi ma Hanif ɗin wajen kwanciyar yake nema don kowa ya gaji. Kwance ya samu Farida amma ba bacci take ba. Yana shigowa ta miƙe zaune. Sannu husband. Dariyar sunan yayi yana matsowa kusa da ita. Yawa wife. Ya kai hannu zai shafa fuskarta, yayi saurin isar da hannun nasa ya tallabo fuskarta cikin sauri tare da hawa kan gadon. Me ya same ki? Waye ya ji miki ciwo? Hannunta ta ɗora akan nashin shi ma. Mijina, ai shi ciwo a jikin matar aure, kuma ma ta ji shi a gidanta, baka san kafara take yi ba. Lada ne za ta ke samu kullum har sai ya warke, ba abin damuwa. Ta faɗa tana maraicewa tare da kwanciya a jikinsa. Rungume ta yana shafa bayanta. Sorry, sorry please. A kaina kina samun ciwuka. Turza ƙafarta ta yi akan gadon. To na yi shiru, ya faɗa yana ɗago kanta. Ya sa yatsa ya shafa wajen. Cikin idanuwanta ta kalla. Ina son ki. Lamshe ido ta tana tsuke laɓanta, a hankali ta furta, ni ma ina son ka. Rungume ta yi sosai yana sumbatar ko ina na jikinta. Sanin ba shi buƙatar abinci yasa ta biye masa ita ma. Bayan na idar da sallar isha ne na ce waɗannan sun yi nisa kenan. Yau shirin bacci na yi. Na goge jikina da turarurruka masu sanyi da tada hankalin wanda ya shaƙa. Sannan na haɗa abinci na kai ɗaki, na haye gado na kwanta, duk da ina ji na garau. Hakan bai hana ina kwanciya wani bacci mai kama da na gajiya ɗauka ta ba. Shafa wuyana da ake ne aka kai hanci jikina ya sa na buɗe ido ba tare da fargabar komai ba.
Saboda na san mai kai hannu jikina mutum ɗaya ne tal. Murmushi da na san yana sawa ya bar duk abin da yake ya mai da hankalinsa kaina shi na sakar masa. Wuri ya mini yana kallon fuskata. Iska na hura masa ido ina tashi zaune daga kwanciyar. Kwantowa na yi jikinsa. Na ware hannayena na rungume shi ina lumshe ido. Shi ma lumshe ido yayi. Wani ƙamshi mai rikitarwa yana shiga hancinsa daga gashina. "Ahalin Habibi," na ce, leɓɓana suna taɓa wuyansa. Ƙara lumshe idon da yayi ya buɗe yana gyara zamansa ya rungume ni sosai. Cikin can ƙasa da murya ya mini magana a cikin kunne na. "Ahalin Hayati." Ƙara lafewa na yi a jikinsa ina masa numfashi a wuyansa, amma ban kuma masa magana ba. Mansur notukan da suke riƙe da zuciya da tunaninsa ne ya ji sun fara kwancewa saboda yadda yake ji na a jikinsa. Agogon bango ya kalla ta ɗan hasken ɗakin ya ga har 9 ta wuce. "Kin ci abinci kuwa?" ya faɗa yana zagaye fuskata da idanuwansa kamar a nan zai ga cin abincin. Shagwaɓa fuska ne kamar zan yi kuka. "Ba na kasa ba, saboda baka kusa da ni shine na ji duk bana jin yunwa. Ka san kai kaɗai in na kalle ka ƙoshi nake." Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.